Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Gidan da muke karanta muku littafin Arnan Jaji, wallafar Farida Abdullahi. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Jidda ta fito ta gaishe da su Faruk har ƙasa. Afra ta saki baki kawai tana kallon ta. Wani salon bariki ne kuma ta ma kasa magana. Abin da bata taɓa gani ba. Nan Faruk ya fara janta da hira. Wannan ce Jidda wadda muka kawo jiya. Cikin sakin fuska ya ce, au dama ita ce, sannu fa Jidda, ya gajiya? Wallahi ba gajiya. Nan suka yi sallama, ta ba Faruk namba ɗinta, suka shiga motar suka tafi. Su kuma suka tafi gidansu. Suna shiga ta daka tsalle ta ɗare babarta cike da farin ciki. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Rama da Tankwai suka nausa cikin jeji suna ta karyo ganyayyaki da ciyayi. Kaya guda suka taho suna ta hira. Wannan tashin hankali da suke ciki. Suna da yaƙinin ba yadda za a yi Aduke jikinta ya haɗe. Ba su san me za su yi mata ba. Don fa ta farko har yanzu zubar da jini take. Rama ko kawai goge ƙwalla take, ba ta bari Tankwai ta ganta. Ita kaɗai ta san damuwar da take ciki. Haka suka zo gidan su Aduke suka tarar da ita yadda take. Da gudu suka yi kanta, ta fara sanƙamewa. Jinin jikinta ya fara ƙasa. Da hanzari Rama sarkin jarumta ta miƙe ta fara haɗa ganyayyaki, ta mutsutsuka wasu, ta miƙe ta ce, ba ni ita nan. Tankwai jiki ba laka ta miƙe ta buɗe bakinta ta shiga ɗura mata. Wani na shiga wani na dawowa. Haka ta bata magani ta fara haɗa wasu, ta haɗa wuta ta dafa su, ta ɗaga ta ta sa ta a ruwan. Sai da ta saki wani ihun azaba, ba wanda bai zubar da ƙwalla ba cikinsu. Daure ki yi haƙuri ki samu lafiya. Ta bata na sha da zafinsa, maza sha, haka ta buɗe baki ta dinga bata a hankali har ta ture ta ɗan ji daɗi a jikinta. Ta cire ta daga ruwan ta kwantar da ita. Bacci ya fara fuskarta saboda ta ji daɗin jikinta. Jidda ba wanka ta ba, wankan ma idan za a yi sai a fi wata, amma za a yi ba soso. Ina ma suka san shi bare sabulu. Kawai dai masu sa ganyayyaki su wanke jikinsu, amma gaba ɗaya kawai ruwa za a share a fito. Don ba su da wani banɗaki, kawai wuri ne za a kewaye, idan an tara bayan gida sai a je a zubar a jeji. Tankwai ta nutsu ta ce, gaskiya tashi za ku yi mu koma gidanmu gaba ɗaya. Shiru ba wanda ya magana. Jarama ta nisa ta ce, ni fa dama gaskiya ba zan koma ko ina ba sai gidanku. Ita ma ya zama dole mu ɗauke ta mu maida ta. Tabbas ina ga ba ma kakarki aka zo kashewa ba, ki ake nema, don haka dole mu tafi. Kun san 'yan garin nan ba wanda yake damuwa da damuwar kowa, kowa abin da ke gabansa yake yi. Kama ta mu tafi. Suka kama ta suka fita tana ta kuka, abin duniya ya mata yawa. Ga wannan tashin hankali, gashi kuma wai babu kakarta. A haka suka dangana da gidan su Rama. Ta shiga ta ɗauko jakarta wadda mahaifinta ya bar mata, wadda yake aiki da ita. A haka suka ƙarasa gidan su Tankwai. Ta yi ko duniya ta yi masa zafi, kawai surar Tankwai yake gani da ya rufe ido, ba wata mace da ya kwaɗayi kamar ta. Kuma shi ba wai da ya gama ba ta gama amfani, a'a, har abada su yi ta zama tare. Santa ya tabbata ba zai iya ba ya furta da ƙarfi. Tuni ya fice ya tunkari fada hankali tashe. Yana zuwa ko iso bai jira ba ya sa kai. Sarki Ƙaho zaune, mata 10 sun zagaye shi suna ta lailaye shi kamar ƙwai. Sai shafa shi suke, shi kuma kamar maye sai ya kamo wannan ya lasa, ya ciko ya cafko maman wancan. Har ya fara fita daga hayyacinsa sai ka jaɓe kamar an jeho shi. Sarki Ƙaho ya ce, lafiya magajina, ka shigo hankalinka kamar a tashe? Ya dakatar da matan. Zan gana da gudan jina. Sumsum suka fice suka ba su waje. Ƙaho Badi ya taimake ka. Sau nake nan da kwana 2 duk yadda za a yi a ɗaurin aure da Tankwai. Duk da na san ba lokacin bikin aure ba ne, amma a ranar za a yi bikin cin jarirai da aka haifa. A haɗa da bikin auren nan. Ƙaho ya yi shiru ya ce, ka san wannan doka ce ta Badu. In dai ba wani jin daɗi za ku yi ba, in dai ba wani jin daɗi za ku yi ba, ba a aure sai ƙarshen shekara. Ka je ka yi yadda kake so da ita, daga baya sai a yi muku auren. Tunda da yawa haka aka yi, wannan ba wani abu ba ne. Ni ba haka nake so ba Ƙaho, so nake na aure a kawo ita cikin gidan nan, ba za ta amince min ba. Yarinya tana da nutsuwa. Ha ha ha, sai ta amince maka ka yi mata da ƙarfi. Ba ƙarfi nake son sa mata ba. Aurenta zan yi. Dole ai auren nan, kwantar da hankalinka gudan jini na. Za ka je mu gana da Badu. Zan sanar da shi, idan ya amince sai a ɗaura kwana 2 masu zuwa. Kar ka je Ƙaho, kai ai abin da nake so, ai ba sani zai ba. Ko ka manta tunda bai san me muke aikatawa ba. Suka kwashe da dariya dukkansu. To shikenan, zan sa a fara shela. A yau za a yi bikin da ba a taɓa yin sa ba. Wannan gari na Kuguru. Ka kwantar da hankalinka. Cike da murna ya runguma Ƙaho. Godiya nake ba ya ja da kwananka har ka ga 'ya'yanmu.
Cike da farin ciki ya fito, bai zame ko ina ba sai wajen mahaifiyarsa. Cike da murna yake cewa kwana 2 masu zuwa ƙaho zai ɗaurin aure da Tankwai. Ina farin ciki mara misaltuwa. Yau za a fara shela. Sai ki fara naki shirin ke ma. Bai ma saurari ya ji me za ta ce ba ya sa kai ya fita. Duk inda hankalinta yake ya gama tashi. Ai bata bari dare yayi ba ta hanyar gidan su Tankwai. Hankali a tashe. Tana tafa tana tunanin mutane sai kallon ta suke. Ba su saba ganin ta ba. Wasu ma ba su san wace ce ita ba. Ƙara ƙaimi tai da azama ta shiga gidan. Me za ta gani? Adoke ce kwance tana ta nishi, ga dukkan alamu tana jin jiki. Sai wannan mara lafiya zaune a gefe yana ta bin su da kallo. Bai ce ƙala ba, amma shi mamaki yake. Ko daga suturar su da ta wasu akwai bambanci. Tabbas akwai abin da ya same shi. Ya taɓa wata rayuwar ba wannan ba, amma ya kasa tuna komai. Kawai rintsa ido yake idan ya kalle su, ko ina a waje, ba kuma abin da ya dame su. Ko shi da yake namiji gashi a killace. Mahaifiyar Ja'e ce ta sawo kai gidan, nan da nan Laminde ta hau haba-haba da ita. Banda 'yan matan na uku, kowacce ji take kamar ta kashe ta har lahira saboda mugun halin ɗan nata da mijinta. Cike da murna ta kalle shi, har ka farfaɗo kenan. Sannan ku meye sunanka? Dama ina so ka farfaɗo za mu yi magana. Cike da tausaya Laminde ce ya samu mantuwa, sai dai nana fatan Badu ya dawo masa da tunaninsa in za mu bar shi ya je a wannan halin, gashi bai isa ya tafi a haka ba. Cike da murna ta ja ta gefe, burina ya cika. Nan ta kwashe duk yadda ta shirya ta gaya Laminde, jikinta ya yi sanyi. Kina ganin ba matsala? Ba wani damuwa, kwana 2 masu zuwa zan turo Mado ya zo ya shirya shi. Za ki ga tsantsar kamar da suke. Dan dai wannan yana da haske, zan san yadda za a yi rinar da fatarsa da tiri. Cike da gaskata Laminde ta ce wannan basira taki ta yi, amma ta yaya za mu dinga ganinsa? Dole ku yi haƙuri da ganinsa. Sai dare. Ba wannan ba, muhimmiyar maganar da ta kawo ni. Maganar auren Tankwai da Ja'e. Ubansa ya tsaida rana kwana 2 masu zuwa za a yi shagalin bikinsu. Dole mu san abin yi, abin ya zo mana a bazata. Dole a ɗau mataki. Kin san ba abin da zai hana wannan abu, duk da ba a lokacin yinsa ba ne. Sun ce sai sun yi. Ina tsoron fushin Badu akan wannan auren, amma ba komai, zan dage ɓangare na za a sa ta da dinga kula da ita. Ba zan bari wani abu ya same ta ba. Ki yi haƙuri Lamunde. Lamunde sharar ƙwalla kawai take cike da tashin hankali. Bata san ya za su yi ba, ba su da kowa, ba su da komai. Ba mai hana wannan al'amari. Tana ta sharar ƙwalla. Yanzu dan isa da mallaka da wulaƙanci, auren ƴar tawa ma sai ana kwana 2 masu zuwa za a sanar da ni. Wannan wulaƙanci har ina, da me za mu ji? Gaba ɗayansu ba sa cikin farin ciki yaran nan. Haka za ta tafi ta bar min su ga mara lafiya. Dan ma kin ce zai koma wajen ki shi ma sai kuka. Ihu suka ji a waje ana ta koke-koke. Suka fito da gudu, me za su gani? Tankwai ce a sume yayin da su Rama ke ta rabzar kuka. Lafiya, me ya faru? Su ma sai suka ji ana shela daga waje ta ɗaurin auren Tankwai da Ja'e kwana 2 masu zuwa, wanda ya kama ranar bikin cin jariran garin. Hankali tashi iyar Ja'e ta leƙa ta ce su je an ji, sun sani ai. Su kansu abin ya ba su mamaki na ganin iyar Ja'e, me ya kawo ta oho. Ita dai san bata shiga wasu abubuwan da suka shafi gidan sarauta, ko da yake ita da za a aurar da ɗanta ko me namu oho. Suka wuce suna ta shelar su, hankalin su kwance cike da farin ciki. A guje Rama ta ebo ruwa ta zuba mata ta farfaɗo. Ku ce mafarki nake, kar ku ce a gaske ne na ji wannan batu. Tabbas Badu bai cancanta da zama abin bauta ba, tunda ya kasa taimako na akan wannan hali. Kullum sai na kai masa kuka na, amma bai taɓa amsa min ba. Kullum su suke nasara akan kowa da komai. Ta yi shiru tana shashsheƙa. Adoke ta taso da ƙyar ta dafa ta. Kar ki damu ‘yar uwa, ki yi haƙuri ki aure shi ko don ki ɗaukar mana fansar abin da ya mana. Ba zan taɓa yafe wa Ja'e ba. Ko bayan raina kar ku ƙyale shi. Ku ɗaukar min fansa ke da Rama. Iyar Ja'e ta ɗago fuska jage-jage da hawaye. Dama shi ne ya miki wannan abu da na same ki cikin larura? Me ya miki? Tana girgiza ta, ki gaya mun. Kuka kowa yake, an rasa mai magana a cikinsu. Tabbas na yarda akwai wani ubangiji bayan Badu wanda shi ke ba mu ruwan sama, amma ba mu san shi ba. Kullum addu'a ta haske ya zo wannan gari in ga wanda zai kawo ƙarshen mijina da ɗana. Ba na ƙaunar su ko kaɗan. Ba su kasance masu tausayin na ƙasa da su ba. Su kansu kawai suka sani, ba sa tausayin kowa, banda burin da ya wuce na ga ƙarshen su. Tankwai ta ɗaga ido cike da tausayinta. Tabbas ba ta yi sa'a ba a rayuwarta, ba ga miji ba, ba ga ɗa ba. Duk mugaye masu mummunan ɗabi'u, azzalumai masu danne haƙƙin kowa. Ni zan kawo ƙarshen Ja'e, ni ce zan auri Ja'e, na yarda zan aure shi, zan kawo ƙarshen shi, zan koya masa darasi a wannan duniyar tamu. Cike da mamaki Lamunde ta kalle ta. Kin amince za ki zauna da azzalumi ba shi da imani sam, ke ma kashe min ke zai yi. Shikenan ke ma zan rasa ki, tamkar yadda na rasa ɗan uwanki, na rasa mahaifinki. Sai kuka, dama ina da ɗan uwa, me yasa baki taɓa gayan ba? Yana ina? Ina ya shiga? Lokaci na zuwa da zan baki tarihin rayuwarmu a wannan gari. Za ki san matsayinmu a wannan gari na Kuguru. Na miki alƙawari, ranar bikin shekara Na abin bauta Buju, zan sanar da ke komai duk da abin da ya faru a rana mai kamar ta wannan, zan sanar da ke komai koma wace ce ke a garin nan. Gaba ɗaya Laminde ta sa kowa a cikin ruɗani. Gashi duk wanda ya magana a cikinsu sai ta ɗaga musu hannu. Bana buƙatar tambayar kowa a yanzu, amma kamar yadda na yi alƙawari, gaba ɗayan ku ku taru ranar, zan ba ku tarihinmu nan da wata 2 masu zuwa. Kowa ya yi shiru an rasa bakin magana. Na yarda ki auri Ja'e, amma kamar yadda iyarsa ta faɗa, ina buƙatar zaman a sashinta don na san ba za ta taɓa bari ya cutar min da ke ba. Ku tashi ku je ku duba mara lafiya. Suka miƙe suka koma ɗakin da mara lafiyar yake, duk yana jin me ke faruwa a waje. Ya ƙura musu ido yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Iyar Ja'e ce ta shiga ɗakin Mado. Kowa ya shiru ta ƙarasa kusa da shi. Sunanka Mado. Ka samu rashin lafiya ne, amma kai bawana ne a gidan sarki, ni matar sarki ce, babar ɗansa Ja'e, magajin garin nan. A shashi na kake, don haka ka shirya komawa bakin aikinka. Zan sanarwa da matarka da ɗanka rashin lafiyarka. Ban san inda ka samo wannan kayan ba, irin namu ba ne ba. Don haka yadda kaga shigar mu take, kai ma taka za ta koma haka. Kana da kyan jiki, da wuri za ka warke. Ya mata shiru yana ta tunani, tabbas yana da mata da ɗa, amma kamar ba a nan suke ba, ba irin wannan kayan suke sa ba, amma ba zai iya tuna ba. Tam kenan, ina matata da ɗan nawa? Ina zan gansu? Zan koma wajen su har na warke. Ina son na zauna da su. Ranta ƙal ta ce suna gida, ka bari ka ji ƙwari, nan da kwana 2 sai ka koma. Amma zan dawo gobe na duba ka na ga ya jikin naka yake, sai na taho maka da kayan naka ka sa a jikinka. Mu ba mu amfani da wannan, mu ba mu amfani da wannan. Inda ka samu larurin ne suka sa maka, amma mu da wannan muke amfani. Ban san sanarwa da kowa, kowa ya tambaye ka, kar ka ce komai ko da matarka ce, kar ka ce ni ce na sa aka fara duba ka. Gaba ɗayansu mutuwar zaune suka yi jin wannan batu kamar almara. Me take nufi? Za ta tafi da shi su cinye kenan? Hankali tashi Tankwai ta buɗe baki za ta fara magana, ta ɗaga mata hannu. Mu je, ina son magana da ku. Suka fice suka bi bayanta suka shiga ɗakin Lamunde, har da Aduke da take takawa da ƙyar ta dinga ba su haƙuri su rufa mata asiri, su rufe wannan asirin. Ta zayyana musu duk shirinta. Jikinsu ya sanyi da wannan tunani nata. Tabbas suna kama da Mado, ba mai ganewa idan aka tura shi, tunda su ma na turan ba za a gane ba, kuma wannan ce kawai hanya da za a tseratar da rayuwarsa. Rama ta ce iyar Ja'e, na yi miki alƙawarin zan tura shi kafin ranar da zai koma wajenki. Na yi alƙawarin kula da lafiyarsa har ya warke. Kafin tunaninsa ya dawo ba zan janye ba. Ki ɗauke ni a matsayin mai kula da shi, yadda matar Mado ba za ta zargi wani abu ba, bari har asirinki ya tonu. Cike da farin ciki iyar Ja'e ta ce tabbas kin yi gaskiya. Na ji daɗi da kuka fahimce ni. Kin ga kewa ba za ki nesa ba. Ta dubi Tankwai. Duk sanda kike son ganin sa, za ki gan shi tunda bayina a ɓangare na suke, ban san su yi nesa da ni. A daren yau Mado zai bar gari, duk da hatsarin da ke tattare da tafiyarsa. Dole ya je da ransa. Ba mu san me wannan mutumin ya zo da shi ba. Ba mu san alherin da ke tattare da shi ba sai ya warke. Cike da farin ciki ta farar gidan, tana zuwa ƙofar shiga gidan wa za ta gani? Sarki ƙarar fuskar nan a tamke. Daga ina kike munafuka? Kin je wargaza auren gudan jini na ne ko? To baki isa ba. In banda ke ce mahaifiyarsa, da tuni na sa an ɓatar da ke, dan na san ba kya ƙaunar mu ni da shi. Zan iya kashe ki akan Ja'e. Ta shege da dariya, ƙawa kenan. Da bakin ka kace ni ce mahaifiyarsa, don haka baka isa ka min shamaki da ɗana ba. Ba tsoron ka sa a kashe ni nake ba. Zan gaya maka ne kawai don ra'ayina. Shawo kan yarinyar na je na yi, abin da ka kasa sai na isa da iko akan wanda ba ɗanka ba. Ɗanka ko baka isa ka tanƙwara shi ba, bare ɗan wani. Kuma sai gashi ni maƙiyarsa na samo masa farin ciki saɓanin kai masoyinsa da ka kasa yarinya ta amince saboda ni za ta auri ɗanka. Don haka ka ga ƙarshen ƙiyayya kenan. Gashi dai magana ta gaya masa, amma kamar ta sa shi a aljanna don farin ciki. Tabbas ta ba shi farin ciki, bai taɓa tunanin za ta iya neman wa Ja'e aure ba. Sai gashi ta faɗa, ƙarya ba ɗabi'ar ta bace balle ya ce ita ta yi, ransa ƙal ya kalle ta. In dai kuwa haka ne, ki faɗi duk abin da kike so zan miki. Ban san kina son gudan jini na ba sai yau. Me kike buƙata a miki abin da mu muka kasa yi dole ke ma a faranta miki. Bana buƙatar komai sai yarinyar ta zauna a shashi na, don haka take da buƙata. Ni kuma farin ciki shine namu don ta mana halacci yarinya. Ha ha ha. In dai wannan ne an miki, an ƙara muku bayi mata 10, sannan an haɗa muku da kyautar shanaye guda 10. Ha ha ha. Kin kyauta, muna godiya masoyiyata. A shirya yau a ɓangaren ki zan kwana. Ta yi tsaki a ranta. Ranta bai so ba. Baji ya ja da ranka. Shanu kuma ba za mu yi komai da su ba. Gwara bayi, ko don ita amarya. Don haka ka bar shi. Ƙarya kike, dole da ke zan kwana yau.
Mu baki isa na yi kyauta ki dawo da ita ba. Har za ta yi magana ya juya ya tafi. Fadawansa suka rufa masa baya. Wata zuciya ta ce, ƙarshe matan naku ne suke ta albarka. Ki karɓa ki ci gaba da kula da su har su yawa ki dawo da yawan shanunki. Ta share ƙwallon da ta zubo mata saboda tunawa da iyayenta. Tabbas sai ta ɗau fansa akan Sarki Ƙaho. Ta juya ta nufi shashinta. Umma, albishirinki, buƙata ta ta biya. Suka runguma juna suna ta murna. Umma, albishirinki, buƙata ta biya. Suka runguma juna suna ta murna. Umma har da guda. Afra bata san wainar da suke toya ba, bata san akan me ake magana ba. Ta ce, wai farin cikin me kuke yi? An bani ni ma na sha. A dara da ni. Ba a bani a baya ba 'yar uwa. Cike da farin ciki ta ce, wallahi sista, na yi babban kamu. Wannan da kika gan mu tare Sahel ne, ɗan gidan Alhaji Ibrahim gadon kuɗi. Shi zai aure ni nan ba da daɗewa ba. Sai ki fara shiri daga yau. Ido waje, aure Jidda, aure yanzu? Kin san a tsarin mu ba aure yanzu. Yaushe ma kuka yi maganar aure da shi? Baki gayan ba. A ina kuka haɗu baki taɓa gayan ba? Dama ba zaman amana kike da ni ba. Ni ban iya ɓoye miki sirri na, ke ce ke ɓoyen naki. Ta ja tsaki, kina da matsala wallahi. Jiya muka haɗu kuma ya ce yana son aure na. Sai an jima zai zo za mu tsaida magana. Kin san ba wanda zai fara ji sama da ke. Ke ce za ki gaya wasu ma. Ke ce fa babbar ƙawar, sai yadda kika yi, sai abin da kika ce a wajen bikin nan. Shikenan yanzu na zance. Amma a ranta bata so ba, bata so Jidda za ta yi aure ta barta ba. Ta fi so su yi ta gantalin su tare. Dan yadda ita ta buɗa mata ido sosai. Gashi za ta tafi ta barta. Gaskiya bata ji daɗin hakan ba. Ita kuma gaskiya yanzu karatu ma take so ta koma. Dan gayen jiya ya mata alƙawarin ɗaukar nauyinta. Alƙawarin ɗaukar nauyinta. Cike da murmushi ta ce, Tom ƙawata, Allah ya sanya alkhairi ya kai mu ranar. Amma fa dole mu jijjige. Za mu jijjige mu ja magana wannan ranar. Ai dole ne ƙawata. Ke ma kin ce kin yi babban kamu jiya. Ke ma kawai ki aure shi ki huta. Kai ya karatu zan koma gaskiya. Ai ke kina da ƙwaƙwalwar karatu sai ki ta fama. Amma ni ko London zai kai ni bana so. Dan kin san yanzu ba ƙasar da bazan zaga ba a duniya. Suka sheke da dariya suka tafa. Ai ni Saudiya za ki fara kai ni 'yar albarka. In dawo in zama hajiya. Ai ban haifi tsiya ba. Arziki na haifa kuma shi zan ta karɓa har abada. Ke ma ki dage ki samo iri na Jidda. Ke ma ki dage ki samo iri na Jidda. Dan yana alfahari da ku ƴaƴana na kaina. Sai umman mu. Suka faɗa cike da dariya suka miƙe suka koma ɗakin Jidda. Suka koma ɗakin Jidda. Bari na yi bacci kafin yamma ta yi dan na yi ƙarya a gida na ce a nan zan kwana. Na gaya baba kin san kallon wata muguwar nutsatsiya yake min. Ki ce kina ɓadda kama. Haha, ba dole ba. Ai in dai ka goge da bariki dole ka san hannunka saboda tsaro. Ba yadda za a yi ka bari manya su gano ka ai. Sai ka samu matsala. Yanzu kin ga ko da an zo bincike na hankali kwance dan ina wa tsofaffin layin mu hasafi. Suka kuma kecewa da dariya. Shegiya Jidda, kin san ta kan tsiya dole a sara miki. Dan kyau ga fari, komai zamzam diri daidai sai dai a gani a jikinki. Shaf kamar ke kika ƙera kanki. Dole maza su dinga ruɗewa, amma dole za mu ci uwarsa. Saboda a bikinki kamar a mafarki dan gidan gadon kuɗi zaki aura caf. Wai garin ya har kika yarda da wuri haka? Ta gama fasa mata kai, nan ta zayyana mata yadda aka yi tun daga farkon haɗuwarsu har zuwansu wajen malamin. Sahel kasa taɓuka komai yayi. Faruk ne ya ja su suka koma gida dan ya kasa control ɗin kansa a hanya. Dole Faruk ya karɓi kan motar, suna zuwa gida ya wuce ya bar Faruk. Shi kuma ya fice da motar tasa ya nufi gantalinsa ya zube a ɗaki ba abin da yake tunani sai surarta. Amma tabbas ba son ta yake ba. To me shi? Shi bai taɓa yaba kyan wata ba ko surarta sai 'yar jaririyarsa Halima. Tunaninta ya cika masa kunya, dole ya je ya ganta ko ya huta da wannan tunanin. Ko bai ce mata komai ba ya ganta, to me zai ce mata? Shi dai bai saba hira da mata barkatai ba. Shi duk tarin masu zuwa wajensa da masu kiransa ba sa gabansa, amma wannan ta tsaya masa a rai. Dole ya je ya ganta. Ba shiri ya miƙe ya tsari wani key ɗin motar ƙirar Anaconda fara ƙal ta sha tintek. Ya ɗau hanya bai tsaya ko ina ba sai ɗan gwauro. Ya ma rasa me zai ce ya je, shi ba namba ɗinta ce da shi ba. Ya dai shahada ya kira wani almajiri. Da Allah shiga ka ce Jidda ta zo, Suhail na son ganinta. Zai bata wani saƙo. To wani saƙo zai bata? Shi kansa bai sani ba. Yaron ya fito, ta ce tana zuwa. Ya zaro 1000 ya bashi. Yaron tsorata ya ƙi karɓa. Ya falfala da gudu sai ya sa dariya. Shi abin ma dariya ya bashi. To masu sauraro, nan za mu dakata da karantawa wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.